Alhamdulillah, kamar da mai daraja gwamna, za mu kaddamar da wannan first allocation zuwa ga wannan bawan Allah mai suna Alhaji Umar Sani Faranti don ya amfana da wannan gudunmuwa da mai daraja gwamna. Don haka gashi, bismillah.
A madadin wannan ma'aikata tamu da ke kula da bunƙasa kasuwanni da wajajen kasuwanci na jihar Zamfara, ina ma dukkanin wanda ya zo wannan wuri barka da zuwa wannan wuri, da kuma fatar Allah ya mana jagora a cikin wannan zama da za mu yi. Kuma wannan aiki da mai daraja gwamna ya samu, ba shakka fiye da wata 2 muna ta wannan aiki, har Allah ya gwada muna yau an kai lokacin da za a kaddamar da wannan aiki domin a tabbatar da cewa an hannunta wannan abu zuwa ga wanda Allah ya nufa suka samu wannan. Ba shakka zai amfani da wannan dama in gabatar da godiyar mu ta musamman a madadin 'yan kasuwa zuwa ga mai daraja gwamna, ganin cewa kullum yana ta faɗi tashi ganin ya za a iya bunƙasa abin da ya shafi kasuwanci da ci gaban 'yan kasuwa na wannan jiha. Godiya ta musamman zuwa ga Honorable Commissioner. Ba shakka ya tashi ya yi tsaye ba dare ba rana ganin cewa wannan abu ya tabbata. Yau alhamdulillah ga shi wannan abu ya tabbata, za a hannunta wa mutanen da suka samu wannan abu takardunsu domin su ci gaba da wannan. Na san ƙoƙarin da kwamishina ke yi ba wannan ɓangare kawai ba, bangarora da dama, ganin cewa 'yan kasuwanmu sun ci gaba. Ba abin da za mu ce mashi sai dai mu ce Allah ya saka mashi da alheri. Kan haka ina ƙara maraba da dukkanin wanda ya zo a wannan wuri. Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Da mai gabatarwa ya yi bayani, na farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muna godiya ga mai daraja gwamna, domin mai daraja gwamna ba ƙaramin tunani ba nemo 'yan kasuwa, manya-manyan 'yan kasuwa na jihar Zamfara, domin mi? Domin a bunƙasa kasuwanci kuma a taimaki al'umma, domin mi? Domin kasuwancin su ya bunƙasa. Mai girma kwamishina, a gaskiya muna godiya sosai al'ummar jihar Zamfara bisa ga jajircewar da kake yi da kuma manuhohinka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman ku 'yan Gusau. Wallahi samun honorable commissioner ba ƙaramin rahama ba ce gare ku. Dalilin da yasa na faɗa muku wannan, saboda kullum ni ina ganin faɗi tashin da yake yi ga mai daraja gwamna, ya ga dai ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, musamman duk an ka tashi 'yan kasuwa ne. Ranar da muka je aka yi initiating na wannan abu, mai girma kwamishina, an duba, an bayar da abubuwa daban-daban, kuɗaɗɗaki ga wasu 'yan kasuwa su ƙara kasuwanci. Ya ce so abin da ya kamata a yi amfani da hukumar mu, hukumar ZUREP, domin su suke da haƙƙin na harkar shaguna, domin mi a samo approval a taimaki 'yan kasuwa domin raya wasu wajeje inda ake ganin wuri da yadda ya kamata a ce an bunƙasa kasuwanci gare shi, amma wurin ya mutu, mutane na zama illegal, ana abubuwa waɗanda ba su ma kamata ba ga wurin. Mai daraja gwamna take yanke ya ce ya aminta da yadda shi mai girma kwamishina, saboda ya san duk abin da zai kawo mai ba zai kawo mai wanda ba haka yake ba. So gaskiya ku gode ma Allah, kuma ku gode mai, ku gode mai daraja gwamna. Abun da ya ban mamaki, lokacin da muka je da wannan list, ga honorable commissioner, ga special advisors, muna cikin 'yan kwamiti duk gaba ɗaya. Mai daraja gwamna da kanshi ya ka buɗe baki yana cewa, "Ina Alhaji Hamisu Bungudu? An sa shi. Ina Kogunan Ƙaura? An sa shi. Ina wani? An sa shi. Ina Kabiru ma? An sa shi. Ina wanda?" Kanshi yake mentioning ɗin gaba ɗaya manya manyan 'yan kasuwar jihar Zamfara, most especially 'yan Gusau. So lokaci ne wanda ya wallahi mai daraja gwamna yana son ku 'yan Gusau, ba ƙaramin so yake muku ba wallahi. So ya kamata ku da ɗiyanku da jikokinku da duk wani wanda ka ji a faɗi ta ɓangaren ku yadda mai daraja gwamna ke ƙaunar ku, ya kamata a ce kuma ku nuna mashi ƙauna ranar da yake neman wannan buƙata. Wannan buƙata ita ce ranar zaɓen mai daraja gwamna, ya kamata ku nuna mashi soyayya. Wayannan shaguna yanzu da za a raba, tun lokacin Yarima ake proposal din a yi su, babu gwamnan da ya yi su. Amma yanzu mai daraja gwamna ya ce ya aminta a raba ma 'yan kasuwa wayannan shaguna domin su je su amfana, ta ƙarƙashin jagorancin mu da kuma mai girma kwamishina bisa ga jajircewar da ya yi. So muna godiya sosai ga mai daraja gwamna da kuma honorable commissioner bisa ga jajircewa da ƙoƙarin da ya yi domin ya ga mu'amala ta tabbata.
Akwai ranar da muka kai ƙarfe 4:30 na dare gidan gwamna, kuma kwamishina ya ɗauke mu, ya tsaya tsayin daka sai da mai daraja gwamna ya sa fayil daga hannu one by one domin dai a ga an taimake su. Dan Allah dan Annabi, muna neman gudun muku da haɗin kanku, ba wajen siyasa ba, a'a, muna neman dai goyon bayan ku. Wannan abu mai daraja gwamna ya yi shi dan Allah. Sannan kuma da ƙarshe zan karanta list na sunayen da gwamna ya bada approval, ga su one by one, page by page. Duk kuma muna nan muna wani aiki, ana aiki na duk wanda bai ji suna ne ba, insha Allah sunan shi zai shigo. Sannan kuma 14 local, all over the 14 local government, mai daraja kuma ya ba da dama duk inda irin waɗanda wajejen suke a ɗauko su a ba waɗannan 'yan local government domin abin kasuwanci kuma a raya wurin. So da haka za mu karanta su one by one domin kowa ya ji sunan shi. In ma karanta, za mu ɗauko wasu waɗanda mai girma kwamishina zai kaddamar ya bayar. Daga baya duk wanda ya ji sunan shi zai je hukumar ZUREP ya anshi takarda ta ranar Attanin. Akwai condition kusan guda biyu ko uku. Hukumar ZUREP hukuma ce wadda ke tsara birane. Na farko, in an ka baka wannan allocation letter, akwai process guda biyu. Za ka je da passport ɗinka, za ka je da photocopy na national ID card ɗinka, za a buɗe file. Sannan akwai Remita. Duk wanda Allah ya san yan an ka baka shago za ka yi Remita. Remitar nan ta 10,000 ce, kuma ga Board of Internal Revenue ake biyan ta. So yan aka yi wa'annan ƙa'idodi aka cika su, sannan muna na ana aiki ana hidda wajejen. Za mu sa ranar da kowa za mu kira a gwada maka numbers ɗinka na shagunan ka suna nan ga allocation ɗinka. So an ka hita nan da za a yi tawa, za a kira kowa sai a gwada mai, maybe cikin sati ga kowa inda zai je aza gini. Sannan condition na ƙarshe, za a yi shi beautifying za a yi, ba kowa abin da ya ga dama zai gina ba, a'a, za a ba da plan wanda za a gina shagunan nan su zama iri ɗai, a yi beautifying ɗin duk inda an ka bayar an ka ce a gina. Saboda mai daraja gwamna, kwamishina zai ƙara muku bayani, ya faɗi idan ya fahimci ba da a yi beautifying ɗin wurin nan za a yi wurin nan ba, to zai dakatar da aikin nan. So dan Allah da Annabi, abu abin da doka ta ce da kuma abin da mai daraja gwamna ya ce, domin a yi abin ga lafiya a ƙare shi lafiya. Ubangiji Allah ka samu amfana.
San duk abin da za a faɗi game da harkar kasuwanci na Zamfara, a san kwamishina zai muku bayani wanda ke da sako mai girma gwamna. Abin da nake so in kara a nan, wannan hilaye da za a baku na wanda ZUREP za ta baku, to kamata ya ce an yi amfani da su domin a bunƙasa kasuwanci a cikin birnin Gusau. In an lura, waɗannan wurare da za a baku, za ka isko a yi haƙuri, na san muna da 'yan ƙananan 'yan kasuwa, ba wai mun za mu faɗi wata magana ba ne wadda za ta bata musu rai, a'a. Muna so wannan tsari da za a yi na shaguna cikin garin Gusau ya nuna cewa Gusau headquarter ce ta jiha, ba headquarter local government ba ce. Abin da ake nufi a nan wurin, duk mutumin da ya san Gombe ya san tare aka ba mu jiha da su. To mutum ya je Gombe ga yadda tsarin kasuwanci su yake, ya sha bamban da namu. Sokoto muka baro muka taho nan. Lokacin da muna Sokoto, abin da aka ɗauki 'yan Zamfara 'yan kasuwa ne. Sai Sokoto mulki, su kuma 'yan Kebbi 'yan boko ne. To yau an waye gari da mulkin nan da boko da kasuwanci, ya kamata a ce mu ma Zamfara muna da shi kamar yadda kowa yake da shi. Saboda haka ina ba 'yan kasuwa shawara cewa ya kamata su hito su gwadi su ma 'yan kasuwa ne, abin da aka samu da shi na gado tun ana Sokoto, tsohuwar North Western State, aka san cewa nan gari ne na 'yan kasuwa. In ba mance ba, akwai lokacin da in ana maganar kasuwanci, Kantin Dajin Gusau ta yi kowane wuri a jihar Arewa maso Yamma zama cancanta 'yan kasuwa, don nan bankuna suke, na hedikwatar PZ take, na hedikwatar NBS take da sauransu. Duk sanin ku ne nan wurin. Filin jirgi gare mu, Sokoto ma ba su da shi lokacin, sai abun nan ke gare su kawai na sojoji, jiragen sama. To ya kamata wannan tunani da mai girma gwamna ya yi na farfaɗo da rayuwar kasuwanci a Zamfara, Ku za ku ba da haɗin kai a yi wannan, domin idan babu haɗin kan ku, kasuwanci ba zai ta yi ba. Kasuwanci ba wani abu ne na dogara ga kai. To inda aka yi, to an san 'yan Zamfara 'yan kasuwa ne, manoma ne waɗanda suka dogara ga kansu. Saboda haka wannan ƙoƙari da mai girma gwamna ya yi, ya taimake ku, sai ku taimaki kanku. Akwai abubuwa waɗanda za su biyo baya game da waɗannan hilaye, wanda duk zan bar honorable kwamishina ya muku magana a kansu. Sannan daga gefe na, na san idan aka yi maganar shaguna, ɗan kasuwa daga nan ko magana gida zai yi. To ina muku albishirin cewa mai girma gwamna ya bani dama in biɗi hilaye waɗanda an na gwamnati nan cikin birnin Gusau da kewaye, waɗanda za a ba jama'a, saboda Gusau ta girma. Gusau ta girma, tana biɗar gidaje inda jama'a za su zama. A masu duba al'amuran yau da kullum da statisticians waɗanda ke lissafin kidaye-kidayen jama'a da ke turuwa cikin birnin Gusau, ana ganin kamar mutum 50,000 ke shigowa Gusau kowace shekara, kuma ba su da wurin zama sai gidajen haya. Saboda haka mai girma gwamna ya umarci ni da duba yiwuwar samo hilaye kamar guda 1000 waɗanda za a raba ma jama'a. Kuma na san jama'a nan da za a raba ma, na tabbatar da kaso mai yawa cikin filayen nan guda 1000 zai tafi ga 'yan kasuwa ne. Saboda haka shi ma wani abu ne wanda ya kamata a koyi ma mai girma gwamna godiya a kan shi tun kafin ya zo. Yanzu haka muna nan muna aikin, aikin ma ya yi nisa. Akwai hilaye da waɗansu saboda son zuciya suka keɓe suka ɓoye. Akwai wani wuri da aka keɓe na cikin garin Gusau wajen hekta 15. Ka dubi hekta 15 nan, masana hilaye sun san abin da ake nufi hekta 15. To mai girma gwamna ya ba da umarni a anshe wannan hili a raba ma jama'a nan cikin garin Gusau. Saboda haka da Allah muna ƙara ba da shawara cewa duk lokacin da aka mai girma gwamna ya yi wani abu na alheri, to ya kamata shi ma a yaba mashi. Mu 'yan siyasa ne, ba kowace muke ba. A ranar da za a yi mai girma gwamna tana nan zuwa, sauran kwana 9.
Sauran sati guda.
Sauran kwana 8. Saboda haka 'yan kasuwa, duk ƙuri'ar da za a samu a nan cikin garin Gusau, na tabbatar kashi 70 cikin 100 na masu saka ƙuri'a cikin garin Gusau 'yan kasuwa ne da su da iyalansu, saboda ba a san Gusau da wani abu ba sai kasuwanci. Saboda haka majority da ke zaune nan cikin gari 'yan kasuwa ne, ba waɗansu mutane ba ne. In mutum bai da shago, bai da kanti, to suna nan 'yan ƙananan 'yan kasuwa a turin baro, ji wannan, wancan yi wannan. Duk wanda a cikin garin Gusau, kashi 70 wallahi 'yan kasuwa ne. So babu dalilin da zai sa mai girma gwamna ya faɗi zaɓe nan wurin. Kun sani, na sani, kowa ya sani. Assalamu alaikum.
Ƙarin bayanin da zan yi a nan shine, mai girma special advisor na land ya taɓo abin da nake son faɗa. Ita hukumar ZUREP hukuma ce wadda doka ta jiha ta tanada. Muna da ita a kowace jiha ta Najeriya da capital ta ƙasa, kuma akwai ta kowace ƙasa ta duniya. Abin da ya sa ni faɗi wannan, ita ZUREP aikinta shine ta tabbatar an gyara gari, an tsara shi bisa taswirar gari yadda yake tun sanda aka gina shi, domin kauce ma cunkoso da kuma faɗuwar gidaje ko kuma wani abu wanda zai kawo taswirar ta sai ta canza, ya zan al'umma sun cutu bisa wani tsari, daɗe hanya, mabiyanun ruwa da aza ta bisa layi wanda ita hedikwata ta jiha. Idan kun duba sauran jihohi, duk inda ka shiga hedikwata za ka ga ta sha bamban da ko'ina. So mai daraja gwamna, wannan gari na Gusau, Allah ɗaya san me ƙudurin shi akan shi. Mu da muke hukumar ZUREP, yanzu haka muna da ayyuka kusan guda takwas wanda ya ba mu domin tsara taswira ta Gusau ta hita kama ainihin taswira ta tusa da a gina ta, inji Turawa. Yanzu haka akwai roundabout roundabout da flyover da sauran wasu ayyuka waɗanda time idan ya dawo da shi za a yi mamakin abin da zai faru kamar yadda ya faru Kaduna. Idan.
Mun duba Kaduna State kafin El-Rufai ya dawo second tenure ya take, da ya dawo kuma ya take. So bisa wannan dalili, hukumar ZUREP sai da ya ba mu dama muka zagaya duk jihohin da na ci gaba a Najeriya, muka dibo ci gaban da suka samu, sannan muka dibi mu muke da buƙata a Zamfara domin mu yi comparing da nasu. Ko mai daraja gwamna ya ba da wannan dama, abubuwa suna nan a tsare. Fatan mu a nan shine ranar 29 May idan an rantsar da shi, bayan mun yi mashi ruwan ƙuri'u, sannan abubuwan da muke so su. So kira na a nan shine wannan karamci da mai daraja gwamna ya yi ma al'umma jihar Zamfara, kuma aka fara da hedikwatar jiha, kamar yadda mai girma SA na ZUREP ya faɗi, sauran ƙananan hukumomi 14 su ma kowace ƙaramar hukumar mulki an diba wuraren da na shafi gwamnati domin a ba 'yan kasuwa wannan local government wa'annan rumfuna domin a haɓaka kasuwancinsu. Jihar Zamfara ta yi suna ga kasuwanci tun duniyar dauri. An yi lokacin da muna kusan haɗa kafaɗa da Kano. So a bisa wannan dalilai, muna da tarihi na iyaye da kakanni. Mai daraja gwamna ya diba wannan, ya ga ta wace hanya za a ƙarfafa kasuwanci, shine a tallafa ma wanda bai iya samun rumfa ya same ta ta hannun gwamnati ya gina domin a yi kasuwanci. In kun duba bayan an yi salary, za ku kasuwancin Zamfara na juyawa sosai. After salary kuma an da wata ya yi rabi, za a ga ya kasa. So mai daraja gwamna ya gama auna dukkan matsalar kasuwancin ciki da wajen jihar Zamfara, yana so ya dawo da ita bisa layin da an kasanta na kasuwanci. Kuma wannan ya shahi hedikwata domin ita ce uwa, daga gare ta ne ake ɗiba a tahirarsa. So 'yan kasuwar wannan gari na Gusau da kuma na jihar Zamfara, mu wa mai daraja gwamna addu'a domin yana da kudurruka, kuma gashi ya fara, kuma mun tabbatar da abin da zai biyo baya za a sha mamaki. To kira na a nan shine na biyu, don Allah tsarin da hukumar ZUREP za ta bayar, ma'ana zane, design wanda shi za a bi wurin gina rumfunan nan, to Allah mu bi biyayya akan tsarin nan domin a ga cewa mun yi beautifying din headquarter jiha, shagunan nan sun tashi daga number one har na ƙarshe sun tafi kala guda. So hakan zai sa mai daraja gwamna ya ji daɗi, ya da cewa kuna kishin kanku kamar yadda yake kishin ku, kuma zai sa abin da za a yi na gaba ya tabbatar za a kula da shi kamar yadda yake so. Da fatan director development control ɗinmu yana nan da ma'aikatanmu, lokacin da za a yi za su yi tamma kowa, za mu zagaya tare kowa a bashi wanda aka ba allocation, za a bashi kwafi na taswira, wanda lokacin da za su fara ma'aikatanmu za su zaga su tabbata abin nan an bi shi bisa ka'ida. Kuma kamar yadda mai special advisor na wani ma'aikata ya faɗi, akwai limiter da za a yi. Da fatan a ba da haɗin kai yadda ya kamata domin ci gaban wannan gari namu na Gusau da kuma ci gaban jihar Zamfara da ƙara haɓaka kasuwancin da mai daraja gwamna yake so ya dawo da shi. Da fatan Allah ya sa wanda suka samu wannan su yi amfani da shi domin gina kansu da gina al'umma da taimakon jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara. Abu na ƙarshe, godiya ta musamman ga shi mai girma kwamishina, saboda na san faɗi tashin da ya yi sama da wata 6 ko 5 da na wuce akan ganin wannan abun ya tabbata. Matsayin shi na kwamishinan kasuwanci, ya ga kasuwancin nan lokacin shi ya dawo bisa layin da ake so. Da kuma mai girma special advisor, ba dare ba rana da na kasuwanci suna kai su su dawo. Da fata Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ya sa abin ya amfane mu. Allah ya dawo da aminci a jihar mu ta Zamfara, ya taimaki mai daraja gwamna akan kudurorinsa, ya ba shi ikon sauke nauyin da yake so ya yi domin daɗaɗa al'ummar jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Kamar yadda muka halarci wannan wuri, wuri ne da muke tare da 'yan uwanmu da uwayenmu da kannanmu da yannanmu. Kuma mun zo wannan wuri kamar yadda bayani ya gabata don mu sanar da ku abubuwan da ke faruwa, kuma mu gabatar da abubuwan da aka riga aka gama. Kamar yadda kuka sani, mai daraja gwamna yana bakin ƙoƙarin shi, kuma ya kafa tarihi wanda mu based on binciken da mun kai shine abu na farko. Kamar yanzu ina tabbata 'yan kasuwa da ke wannan wuri sun san lokacin da mai daraja gwamna ya je Babban Bankin Najeriya don 'yan kasuwar jihar Zamfara. Wannan zuwa da ya yi a wannan lokaci, shi shugaban bankin Najeriya Mr. Godwin Emefiele ya sanar da shi cewa ba duk kowane gwamna ba, ko in ce shi a gwamna na farko a wannan jiha da ya fara zuwa don nemo ma wannan gwamnati, wannan kasu mutanen mu na 'yan kasuwa na wannan jiha ci gaba. Kuma alhamdulillah, wannan zuwa da ya yi ya ba mu program daban-daban wanda wasu an riga an zartar da su, wasu kuma suna nan kan pipeline ana ƙoƙarin aga cewa sun tabbata. A wannan lokaci da mai daraja gwamna ya je, ya ba shi slot na kusan mutum 10,000 na 'yan ƙananan 'yan kasuwa wanda ake cewa COVID-19, inda kuma majority mutane kusan 80% sun samu. A duk da haka kuma mai daraja gwamna ya yi mana wani ƙoƙari, ya kuma tashi ya zauna da 'Yan Chamber of Commerce, inda ya ce a zakalo 'yan kasuwa wa'anda za su je ƙasashen waje, especially Turkey da Dubai, su game da menene za mu kawo cikin wannan jiha wanda zai kawo mana ci gaba. Kuma alhamdulillah sun dawo suka ba da report, kuma aka je Babban Bankin Najeriya aka samu wannan kuɗi, inda suka ba da recommendation in za a yi oil mill da kamfani na yin kwalabe da dai sauransu, wanda wannan kuɗi yanzu haka yana hannu, kuma ana ƙoƙarin a ga yadda za a fara wannan aiki. Har yau jiya mai daraja gwamna bai gaji ba, kuma ya sake kawo wani abu da ake ce mai Green Economic City. Wannan a ƙasashen da na ci gaba, a jihohin da na ci gaba, ina ga duk arewacin Najeriya babu inda ke da wannan wuri in ba Lagos ba. Wannan wuri ne wanda an riga an ba da fili, an samu wannan kuɗi naira biliyan 6, inda za a gina wannan kasuwa kuma don 'yan kasuwa. Wannan wuri wuri ne wanda still bayan wannan shaguna da aka raba, kuma 'yan kasuwa ne za su shiga wannan wuri kuma su asasa kasuwancinsu. Wannan wuri wuri ne wanda ya kunci kasuwa, banki, asibiti, abatuwa, duk wani kasuwanci da ka sani, amma under one roof. Kuma wuri ne wanda zai zama na farko a wannan yanki namu gaba ɗaya, tun daga Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauran wasu garuruwa haka Katsina. So wannan ba ƙaramin ci gaba bane. Kamar yadda bayani ya gabata, mun daɗe muna wannan aiki na ganin cewa 'yan kasuwa sun samu sassabci, 'yan kasuwa sun samu wuraren ƙara expanding kasuwancinsu. Kuma alhamdulillah, mai daraja gwamna ba ta da ɓata lokaci ba ya ba da approval, kuma ya ba da umarnin a ci gaba da wannan aiki. Wannan aiki kuma ya kai almost 90%. Sannan wannan sunaye da kuka ji an kira, akalla mutum 500 zai fara amfana a first batch. Second batch wasu mutum kusan 500 su ma za su amfana. Sannan kamar da kuka ji bayani ga babban SA na Lands, Alhaji Idris Keta, ya muku bayanin wani albishir wanda shi ma abu ne wanda ya shafi mutane da 'yan kasuwa. Za a raba wannan wurare shi ma insha Allah cikin satin da za mu shiga. To, kira da nake ma jama'a shine, an ce yaba kyauta tukuici. Wannan aiki mun fara shi tun kafin a zo wannan lokaci. To saboda haka yana da kyau mu zama ɗiyan wa'anda ya kamata a ce mun ba da support 100%, iyanmu da kannanmu da yan uwanmu, mu ba da wannan support, ba don kuma ba, saboda a samu ɗaurewa na wannan ayyukan alheri da aka ɗauko. Saboda duk yadda gwamnati take ta ɗauko ayyukan alheri, an ka dakale ta, to wannan aiki babu guarantee a ci gaba da su. Kuna dai gani yanzu kasuwanci, duk garin da kuka san ya ci gaba da kasuwanci, za ku ga yana da airport. Saboda in kuna da airport, cost of transportation zai rage muku. Maimakon a ce sai kun je Kano kun ɗauko kaya, to directly mutum zai siyo kayan shi daga Turkey ko daga Dubai ko daga wani wuri, su zo directly su sauka wannan jiha, kuma ka sai da yanda aka sai da kake saro kaya Kano, haka za mu sayar da su nan gari. Sannan yanzu haka akwai wani ƙoƙari da mai daraja gwamna ya ƙara yi na inland dry port, inda port ce wadda ita ma in an ɗauko kaya, maimakon a ce sai an kai Lagos ko an kai Lagos an yi clearance na custom, directly za a kawo kayanka har cikin jiha a wannan wuri, kuma ka je ka ɗauki wannan kaya. Wanda yanzu haka mutanen nan sun baro Lagos sun shigo wannan jiha sun yi aiki, mutane da yawa sun gani, sun yi earmarking wurare guda uku da za a yi wannan ports. Duk wannan abu ne wanda in sun tabbata, to sai in ce insha Allah wannan martabar ta kasuwanci da muke da ita a da, in Allah ya za ta dawo. To saboda haka a jinjina mai daraja gwamna ga wannan ƙoƙari da ya yi. Kuma kamar yadda DG ya faɗa, wannan sunaye da aka kira, duk wanda ya ji sunan shi da ma wanda bai ji sunan shi ba, za a yi making calls, a yi contacting ɗinku. Dan da an ce a gayyato kowa da kowa yau, muka yi shawara muka ce to in aka ce a gayyato, ba za a ma ba mu yi program ba, wurin nan cika zai yi. Don haka ba sai an sanarwa gidan rediyo ba, illa duk wanda yake cikin wannan list a kira shi, ko da mutum 50 ko 100, mu kira su taho. Daga baya sai a sanar da mutane ga inda za su je su anshi wa'annan alherai da mai daraja gwamna ya yi. Sannan ina ƙara jan tabbatar muku da cewa kamar yadda bayani ya gabata, wa'annan wurare da aka fitar ana so a yi tsari na zamani, saboda duk jihar da kaje za ka ga cewa in an fitar da shaguna, in an fitar da plaza, to ana yin ta akan tsari wanda shi zai sa ko bako ya zo zai tabbatar cewa 'yan kasuwa wannan jiha da matasan 'yan kasuwa sun san me suke, kuma abubuwa na tafiya kan tsari na zamani. Sannan abu na kusan ƙarshe da zan faɗa shine, Mai girma gwamna ya wani adalci. Duk inda aka fitar da shago, kowane wuri aka fitar da shago, mutanen da ke wannan wuri bai ce a kore su ba, sai ya ce instead a jawo su, su ma a ba su shaguna sadaka fi sabilillahi, don shi ne adalci. Saboda haka duk wannan wuri da aka fitar an yi wannan tsari, kuma insha Allah ƙorafe-ƙorafe ba za su yi yawa ba. Kamar yadda kuka sani, duk abin da mutum ya yi sai ƙorafi ya zo, amma abin da ake so ka tsaya kai tsakaninka da Allah. To don haka mun tsaya mai bakin ƙoƙarin da muke iya yi, saura kuma addu'o'inku da duk wani kyakkyawan fata alheri da kuke mana shi zai iya da sauran insha Allah. Saboda haka ina jinjina ma abokanan aikin mu wanda tare muka tsaya muka yi wannan aiki, tun daga SA Land, SA Market Development, SA Zureb, ba dare ba rana. Last approval da muka samu ba ma nan garin muka same ta ba, sai da nassa sun ka zo har Maradun mun ka je mun ka same shi, kuma kusan mu ne na farko da ya gani a wannan rana don ya ba da wannan approval da wanga aiki ya ci gaba. To alhamdulillah, ina jinjina muku, don duk aiki bai yi bayan ba ka samu abokanan yaƙi ba, abokanan da za a yi aiki tare. Don haka ina wannan jinjina gare ku, kuma muna godiya ga mai daraja gwamna. On behalf of duk 'yan kasuwar da ke wannan jiha, ni a matsayina na kwamishina, muna mai godiya, saboda ba kowane shugaba za ka zo ma da abu na alheri ba ya yadda, ba kowane shugaba ba zai ce baka access ba dare ba rana, ya ce duk abu inda ya shafi aiki ba sai ka neme ni ba, ku zo kawai zan yi. To alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya gwada mana ko da 12 na rana kan ya koma. Kamar yadda muka samu sa'a ga shugaban kasa, insha Allah haka za mu samu sa'a ga zaɓen mai daraja gwamna. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya halicce mu kuma ya raya mu, ya gwada mana wannan rana mai albarka, wanda mai girma gwamna ya cika alƙawarin da yawa 'yan kasuwa na rarraba masu wa'annan shaguna domin tallafa masu akan harkokin kasuwancin su da haɓaka kasuwancin su. Yan uwa, bayanin da Jarman Sabon Garin Gusau, Alhaji Umar Sani Uranti, ya yi bayani ne na gaskiya, na hakika, wanda ya kamata mu hanga mu lura cewa mai girma gwamna ya ɗauki 'yan kasuwar jihar Zamfara masoya ne na hakika, kuma mu ba shi goyon baya kwanmu da kwarkwatanmu, domin samun nasarar shi ita ce nasarar mu. 'Yan uwa 'yan kasuwa, ko da yaushe mai girma kwamishina na ciniki da masana'antu, Honorable Yazid Dan Fulani, yana ƙoƙari ganin cewa an taimaki al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya, ba ɓangaranci, ba cewa 'yan kasuwa ba kawai, ko wani ɓangare. Honorable Yazid Dan Fulani yana ƙoƙarin ganin cewa ya taimaka ma al'umma dare da rana. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara danƙon zumunci da soyayya tsakanin shi da mai girma gwamna. Allah kuma ya saka mashi da mafificin alkhairi. Allah ya sa ma rayuwar shi albarka, ya sa ma zuri'ar shi albarka. Allah ya taimaki iyayen shi. Wannan haihuwa tasu ta yi haihuwa mai albarka, mai daraja, wanda al'umma ke amfana da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma iyayen shi da mafificin alkhairi. A gurguje yan uwa, akwai alƙawalla wanda mai girma gwamna ya ma 'yan kasuwa na jihar Zamfara na hilaye guda 1000, wa'anda mai girma SA yana nan, kuma wa'annan alkawari da mai girma gwamna ya yi, ya yi su ne ranar da muka je mubaya'a kwanmu da kwarkwatan mu, mu 'yan kasuwa a ƙarƙashin cibiyar ciniki da masana'antu Zamfara State Chamber of Commerce. Muna godiya ga mai girma gwamna bisa ga jajircewa shi da irin wa'annan taimako da ya kai ma al'ummar Zamfara ganin an samu nasara. Yan uwa, wa'annan wurare da za a bayar, kusan kashi 50 ko 60 cikin 100 duk 'yan kasuwa ne mai girma gwamna ya ce a taimaka ma da wa'annan hilaye. Kuma tun local government bayani ya gabata za a yi wannan alkhairi. A gurguje, akwai kamfanin sabulu wanda mai girma gwamna shi ma ya ba da dama cewa a kawo jihar Zamfara, da kuma kamfanin tabarma, da kamfanin biskit, da kuma Na robobi, wa'anda robobin da muke gani na lemu, ko wani irin kalan lemu, wa'anda kuma duk cikin garin Gusau za a zo a kafa wa'annan kamfuna. In muka diba mutanen garin Gusau, mai girma gwamna ya nuna mana soyayya da ƙauna. Ya kamata mu mai da biki, domin hal jaza'ul ihsan illa ihsan. Yana da kyau mutum ya nuna maka ƙauna da soyayya da taimako, kai ma ka nuna mashi, ko da ba ƙara maka, kyautata abin da ya kyautata maka. Ya haƙuri mai girma MC. Wannan abin da ya sa muke kira ga 'yan uwa, domin kyautata da mai girma gwamna yake ma 'yan kasuwa, mu ma ya kamata 'yan kasuwa mu kyautata ma wannan tafiya tashi da addu'a da fata alkhairi da kuma gudunmuwar mu ta ƙuri'unmu da masoyanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da makwabtanmu waɗanda muke zanne lafiya da su. Mu kira mu jawo hankalinsu su zaɓi mai girma gwamna domin ya zo ya shimfiɗa mana ayyuka na alheri. Wa'anga titin, abubuwan da aka ɗauko bisa ga tsari, a iya da su, a yi abubuwa waɗanda suka yi waɗanda aka yi baya. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka ma mai girma gwamna da alkhairi, kuma Allah ya saka ma mai girma kwamishina da mafificin alkhairi bisa ga wannan tunani nashi na ganin cewa an taimaki al'umma, da sauran duka waɗanda suka yi ruwa da tsaki akan ganin cewa an taimaka ma al'umma. Allah ya sa mu ma mu mai da biki. Wannan magana ina maimaita ta, yan uwa mutanen garin Gusau, mu mai da biki. Mai girma gwamna ya nuna mana soyayya da ƙauna, mu ma don Allah, don girman Allah, mu mayar mashi da soyayya irin yadda ya nuna mana ƙauna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a yi wannan zaɓe lafiya, a gama lafiya. Allah ya ba mai girma gwamna nasara cikin sauƙi, kuma Allah ya sa dukkan mu amfana da addinin mu da al'umma mu cikin wannan tafiya tashi. Albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ka zo mana da shi.
Ba wadda ta ma'aikata ba, ko dai ta national ID card ga meeting din da an kai, ko kuma wannan ne
voters card.
Wannan na ita wadda ta ma'aikata ai kaga.
A wannan ai mu ba mu ɗaukar ta valid ai. It's not valid, ana abin ganta ai. So wannan kenan. Sannan akwai processing charges na 10,000. Duk wanda an gaba allocation zai zo da 10,000 da passport size photograph da kuma identification din da aka haɗi, kamar yadda kuka ji mai girma SD ya ƙara bayani. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.